Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Litinin 27 ga watan Mayu shekara ta 2024. Labarin namu za su soma da jihar Damagaram, inda ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci da kamfanoni Saidu Asman, bayan jihar Maradi, ya soma rangadi a jihar Damagaram, inda ya gudanar da ziyarce-ziyarce a kasuwar Dole da kuma ma'aikatan da ke ƙarƙashin jagorancinsa. Rakiya Adamu tare da Lawal Usaini sun aiko mana da wannan rahoton daga Damagaram kin.
Ma'anar wannan ziyara a nan Damagaram ta mai girma minista da ke kula da harkokin kasuwanci Asmanu Saidu shine na farko na ya jinjina ma 'yan kasuwa game da tafiyar kasuwanci duk da halin da ƙasa ke ciki na fama da takunkumai. Na biyu, sanin yadda kasuwancin ke tafiya da ayyuka a ma'aikatu daban-daban da ke ƙarƙashin jagorancin shi. Tawagar ta mai girma minista ta fara yada zango a babbar kasuwa Dole ta Damagaram. Bayan ya zagaya cikin kasuwa, minista ya ji kaɗan daga cikin koken 'yan kasuwar Damagaram. A babbar rumbun tsimi na sai da abinci wato OPVN, mai girma minista ya samu cikakken bayani daga daraktan na jiha na ma'aikatar ta OPVN dangance da cimakar da ake da da kuma yadda aka gudanar da sai da abinci a farashi mai rahusa da na kyauta. Darakta ya tabbatar ma da mai girma minista da cewa a yanzu haka rumbun tsimi na Damagaram na da abincin da ya kai ton 4,071 a ɓangaren sai da abinci a farashi mai rahusa. Bangaren da ya shahi rarraba abinci a kyauta, OPVN ta yi tanadin ton 3,006. An sai da abinci a farashi mai rahusa Kano na farko salim alim ba wata matsala. Wannan ya sa nan take mai girma minista ya jinjina ma darakta tare da ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Tawagar ta yi tsinke a zauren 'yan kasuwa da kuma ma'aikatar jiha ta kasuwanci. A ko'ina mai girma minista ya ziyarci guri-guri tare da samun cikakken bayani kan tafiyar aiki ma'aikatu da kuma abin da ke hana ruwa gudu. Minista ya yi alkawalin kawo gyara a wasu matsalolin tare da mika wasu koken inda ya dace. Mu bayyana muku da cewa mai girma minista na tare da rakiyar magatakarda na jihar Damagaram da kuma daraktoci na ma'aikatu daban-daban. Insha Allahu a yau ne mai girma minista zai ci gaba da ziyarce-ziyarcen shi tare da ganawa da 'yan kasuwar Damagaram.
Duk dai a jihar Damagaram kin, a departamentin Taskar, an kaddamar da bikin gayyar sai da cimaka a farashi mai rahusa. Wannan tsari ne da gwamnatin mulkin soja ta kirkiro domin taimakawa al'umma a fuskar karkara. Kasim Mutari ya aiko mana da wannan rahoton daga Damagaram kin.
Wannan babbar gayya ta sai da cimaka cikin farashi mai rahusa a huskar wannan jiha ta Damagaram, musamman ma a departament ɗin Tasker, ta wakana ne a wannan cibiya babba wadda aka keɓe domin tafiyar da wannan gagarumin aiki a huskar karkarar Taskar gabaki ɗaya. Wannan shine karo na farko na tafiyar da wannan gayya a wannan shekara ta 2024 cikin wato daban-daban tsari kamar guda bakwai da aka yi na saida wato wannan cimaka mai rahusa ga al'ummar karkarar Taskar baki ɗaya. Akan haka, bayan wato wannan wuri cibiyar tafiyar da wannan gayya, akwai kuma waɗansu wuraren kamar guda huɗu da aka keɓe domin saida ma jama'a cimaka cikin farashi mai rahusa. Wannan kuwa ta hanyar yadda za a gulguso cimakar kusan al'umma wato mabukata. Lokacin da yake jawabin kaddamar da wannan sabga, prefe na departament ɗin Tasker, Kapitan Isa Kadade, ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi, murna da godiya zuwa ga magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, bugu da ƙari shugaban ƙasa Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani, sannan da kuma goyon bayan firaminista na ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine da kuma mambobin gwamnatin riƙon ƙwarya waɗanda suka saka wannan magana ta wadatar abinci a sahun gaba cikin ayyuka na yau da kullum a cikin faɗin ƙasar nan. Don haka mai girma prefe ya yi unwani da wannan dama domin godiya ga magabatan na ƙasa da sunan al'umma wannan yanki gabaki ɗaya game da wannan husa'a da suka ƙirƙiro don taimaka ma al'umma a wannan jajibarin damuna. Mu sanar da ku cewar wannan sabgare ta samu karamawa ƙwarai da gaske da goyon bayan tururuwar al'umma na wannan karkara ta Taskayar, waɗanda suka fito da fifi, maza da mata, yara da manya, domin samun wato wannan cimaka dangance da wannan irin namijin ƙoƙari da magabatan ƙasar nan tamu suka yi don ƙara kyautata rayuwar al'umma a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan.
Daga Damagaram kin sai mu dawo nan Yamai, inda manoman alkama da masara suka yi wani taron su domin wayar da kan manoman akan sabbin husawoyin da za su bi da kuma yadda Za su tayar da ayyukan nasu na noman masara. Ga dai ƙarin bayani ta bakin Ibrahim na mata, mamba ne na ƙungiyar.
Ƙasanmu ta Nijar ta yi fama da matsalar abinci, wato bisa shekara da shekaru, kowa ya san da wannan. Har ya kai ana nuna ƙasanmu akan Nijar, da kaji an ɗauko sunan Nijar a duniya sai kaji an ambato maganar yunwa. Albarke kuma mu ƙasar ga tamu, Allah ya hore mu ƙasa, ƙasa mai girma wanda ya kamata a noma. Allah kuma ya ma wannan ƙasa albarka, wanda ko da ruwan damana ba su yadda ake so ba, inda a ce an samu gwamnati ta sa ta ƙarfafa wannan al'amarin na noma, ana iya a yi farsan wannan noman da abubuwan na zamani waɗanda ko da damana ma ba ta samu yadda ake so ba, in aka sa waɗannan abubuwan na zamani, wato ba za a kukan damuna ba. Kenan wannan abubuwan na zamani kuma suna iya ba da dama a yi noma kowane lokaci, ko da cikin damana ne kuma ko da ma noman rani ne. To saboda shi ne da muka ga ƙasanmu tana fuskantar wannan matsalolin, kuma bayan juyin mulki da aka yi wanda ya kawo shugaba General Abdurrahman Tchiani akan mulki, wannan abin shine yau ya tada mu daga kwana. Saboda ita Nijar kowa san da ƙasar manoma ce. In yau mahaifinka ba manomi ba ne, to da yanda aka yi kakanka manomi ne. To sai aka waye gari muka yi negligent wannan al'amari. To amma kenan yanzu tunda wannan ƙasashe makwabtanmu waɗanda da muke abin alheri da su, yau aka waye gari suka ce sun dakatar da isar da kayan abinci zuwa ƙasanmu. To wannan abin shine ya ƙara ba mu ƙwayoyin gwiwa har muka ƙara lissafi, muka yi tunani cewa tunda babu abin da zai iya hana mu yi noma. To wannan mu kuma shine ya ba mu wannan idea din. Yau muka haɗa ƙarhinmu da lattizawa da matasa da maza da mata, muka ce za mu zo mu haɗu a ƙarƙashin wannan ƙungiya wadda ake ce Kazabab, insha Allah, wadda take da niyya ta noma, ta yi noma, sannan ta yi safarin amfanin noman wanda kama ana a yi wani gari ko kuma a yi duk wasu abubuwa wanda ake yi da masara. Kuma sannan akwai commercialization wanda ake ce ma kasuwancin masaran, kuma sannan akwai exportation wanda muna so mu kai lokacin da Allah zai ba mu wannan ƙarhin wanda za mu dinga taimaka mu wasu ƙasashe.
Daga nasu waje, mambobin ƙungiya babba ta kare haƙƙin ɗan adam ta kira wani babban taro na nuna goyon baya ga sojojin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a yau ɗin nan, inda suka fitar da sanarwa kamar yadda za ku ji daga bakin ɗan ɗa Abdu Garba.
Wannan babban ƙungiya tamu ta kare haƙƙin ɗan adam tana goyon bayan CNSP 100%, kuma tana kira a gare su su ci gaba da yin ayyuka yadda ya kamata domin ganin cewar ƙasarmu ta zama misali cikin ƙasashen duniya. Muna kira ga 'yan ƙasa su ci gaba da wanga hali nasu na dattako da suka yi, kuma su ƙara ba da goyon bayan su 100% ga majalisar sojoji don mu samu ƙasarmu ta ƙwato 'yancinta yadda ya kamata. Muna goyon bayan 100% sozawan ƙasarmu yadda yanzu hakan nan gwamnati magana wanga wuri suna can bisa fagen daga domin ganin cewar sun kare ƙasarmu da 'yanta. Muna goyon bayan su 100%. Muna roƙon Allah Ta'ala shi ba su sa'a, Allah Ta'ala shi ba su ikon narke 'yan ta'adda. Muna isar da juyayinmu ga iyalan sozawa waɗanda Allah ya macika bisa fagen daga. Muna fata Allah Ta'ala ya sa waɗanda su a bisa gadon likita, Allah Ta'ala shi ba su lahiya. Muna fata Allah Ta'ala ya ba ƙasanmu damuna mai albarka. Muna kira gare ku da ku ƙoƙari mu haɗa kanunmu mu zama tsintsiya mu ɗarmin ɗaya.
Jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da ayyukan nasu na kare al'umma da dukiyoyinsu, inda a kowane mako ake aiko da sakamakon da aka samu. Ga Baro Arzika ɗauke da sakamako na wannan mako.
To idan aka dubi sakamako na baya-bayan nan kwanaki 3 da suka gabata dangane da ayyukan da sojojin na mazajen daga ke yi wajen yaƙi da ta'addanci don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasa, za a lura cewa idan aka ɗau jihar Tilaberi, inda sojojin Bala na rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukansu, a ranar Laraba da ta gabata kimanin ƙarfe 3 na marece, wasu 'yan ta'adda sun kai ma wasu jami'an tsaro da ke gudanar da aikin bincike a Tabala hari. Amma jajircewa da sojojin na mazajen daga suka yi suka mai da martani nan take ta tilasta ma abokan gaban, ma'ana maharan, arcewa da gudu suka bar makaman yaƙin su. Sannan kuma sojojin sun yi nasarar kama 'yan ta'addan guda uku. Sai dai jami'an tsaro biyu sun rasa rayukansu da wani farar hula biyo bayan cutar huka ta taso mishi.
Dangane da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma kuma, a cikin wannan makon sojojinmu mazajen daga sun ci gaba da gudanar da sintiri daga wannan wuri zuwa wancan domin samar da tsaro. Ta haka ne suka kama wasu 'yan ta'adda guda huɗu a yankunan Bankilare, Torodi da kuma Tammu. Haka zalika sojojin sun kama wata mota ta sufurin fasinja shaƙe da kayayyakin abinci da kuma jus na sha iri-iri. An kama kayayyakin ne a Tammu, za a kai ma 'yan ta'adda. Dabra da haka kuma, a cikin wannan yankin sojoji likita sun gudanar da aikin duba lafiyar jama'a farar hula kyauta. Ta haka ne sama da mutum 200 aka duba lafiyarsu, sannan aka yi musu magani kyauta. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, a tsakiyar mako wasu sojojin da ke sintiri a Gagamari sun kama wasu mutum uku da ake zargin suna da alaƙa da 'yan ƙungiyar Boko Haram. Kama waɗannan mutanen da aka yi ta biyo bayan kama wasu kayayyaki da za a kai ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. An kama kayayyakin ne a Kabalewa, wato sharet ne guda biyu shaƙe da kayayyakin abinci da kuma magunguna aka kama da zummar za a kai ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. A yankin Yamai, inda rundunar 'yancin ƙasa ke gudanar da ayyukanta, sojojin da ke aiki bisa hanyar Yamai zuwa Hilinge a ranar Alhamis ɗin da ta gabata sun kama wasu mutum uku bisa moto waɗanda ake zargin suna da hannu a harkokin ta'addancin. Bayan an kama su, an bincike su, an kuma samu makamai biyu na gargajiya da kuɗi sama da miliyan 2 na sefa a jikinsu. Tuni dai aka miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, wani farmaki, wani samame da sojojin suka kai a baya-bayan nan ranar 23 ga watan Mayu ya ba da damar hallaka 'yan bindiga guda biyu waɗanda ba shakka suna daga cikin waɗanda suka kai wasu motocin farar hula hari a tazarar kilomita 90 gabas ga Abalak. Jami'an tsaron sun samu waɗannan mutanen da bindiga AK-47 da sharjar ɗinta cike da harsasai, haka zalika da salula 11 da moto ɗaya, wanda hakan ba shakka irin wannan aikin na ƙara tabbatar da cewa ana ƙoƙarin samar da tsaro a cikin jihar ta Tawa. Su dai waɗannan mutanen sanannu ne dangane da irin waɗannan ayyuka na asha da suke yi, kuma an miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. Sannan dangane da wani tsari na ƙarfafa dangantaka, mu'amala da kuma ƙwarin gwiwa ga sojoji ƙasashe mambobin ƙungiyar AES domin tunkara hare-hare ko barazana iri-iri da suke fuskanta daga wannan wuri zuwa wancan, to sojojin ƙasar Nijar sun ƙulla wata mu'amala, wani dangantaka tsakaninsu da sojojin ƙasashen Mali, Burkina Faso, Togo da kuma Chadi. Ta haka ne tun ranar 20 ga watan Mayu suka soma wani aikin soja na haɗin gwiwa da aka yi wa suna Tarhanakal, mai nufin Amour de la Patrie a harshen Buzanci, wanda ake yi a rundunar Tiliya inda ake horar da sojojin kundun bala. Shi dai wannan aikin soja inda ake ƙara musu hikimomi da dubaru iri-iri na yaƙi ana gudanar da shi ne gaban hukumomin ƙoli na ƙasar nan. Sannan yana nufin ƙara ma sojojin namu ƙwarin gwiwa domin murƙushe duk wata barazana da ka iya tunkaro su. Sannan za a kammala shi idan Allah yarda ranar 3 ga watan Yuni mai zuwa. Ya zuwa yanzu dai sama da mutum 1,000 na jihar ta Tawa suka amfana da kulawa da kuma magani kyauta daga wajen sojojin. Sannan wasu mutum 300 har ila yau an yi musu fashi da gyaran ido, haka zalika da haƙori kyauta. Dukkan ire-iren waɗannan ayyukan na nufin ƙara danƙon zumunci da mu'amala ta ƙud da ƙud tsakanin sojoji da sauran jama'a farar hula. Sannan kuma ba shakka zai taimaka wajen samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Daura da haka, an shirya wasannin ƙwallon ƙafa domin sojoji lokacin da suke hutu, domin su ƙara danƙon zumunci da haɗin kai tsakanin jami'an tsaro iri-iri. Ya ku 'yan ƙasa, jami'an tsaron na jaddada yin kira gare ku kullum ka kuzari dangane da ƙoƙarin da kuke yi na ba da haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labari daki-daki akan duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. An ware muku lamba da kuke iya kira kyauta domin ba da labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka, to kun taimaka wajen samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aikin da suka dafa min, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya. Ma'assalam.